Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu bibiyan mu a koda yaushe, a koda yaushe muna tare da ku kuma kuna biye da mu a faɗin duniya. A yau har ila yau muna cikin wannan gari, wato na Daura. Kamar yadda kuka gani, a yau gani ga Alaska. Da yawa kuna ganin mu da Alaska wurare daban-daban, Abuja, cikin yankin ƙauyukan yankin Dauran nan da cikin lungu da saƙo wanda muke shiga a ɓangaren harkar wannan wasan damba na gargajiya. Kafin ce komai, Alaska, mutane muna so ka ɗan ba mu ɗan takaitaccen tarihin ka da yadda kuka yi zamantakewa da su kansu manya-manyan 'yan dambe har ta kai ta kawo a yanzu ka tsinci kanka akan harkar busa, kuma busan ma a ɓangare mai wahala.
Yani.
Me za ka gaya al'umma?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina wa kowa fatan alkhairi. Farko dai, alhamdulillahi rabbil alamina. Domin na yi wa Allah godiya da ya sa ni a cikin wannan harkoki na harkar wasanni na dambe tun ina bugawa kuma na dawo ina busawa. Da farko dai ni sunana Mustapha Adamu, inkiya ce Alaska. Yawwa. Kuma na tsinci kaina a cikin wannan harkoki shekara da ba zan iya manta ba, akalla ya kai wajen shekara 30. Kuma na zauna da manyan 'yan dambe, iyayen gidana da masu amina da na ƙasa da ni. Kuma yanzu muna tare da wanda sai kasance jikoki ne ma a cikin harkokin wasannin. To alhamdulillah, muna nan dai har yanzu ana damawa da mu kuma muna ganin nasara abun. Duk da abun dai gashi nan banda an samu ƙungiyoyi da suke ƙoƙarin su gyara harkokin da abun taɓarɓarewar da zai sai yayi yawa. To amma alhamdulillah muna tare da iyayen gidanmu wanda suke ba mu gudunmuwa, wasu ciyaman Bashir Ɗan Liti suna ba da gudunmuwa akan irin wannan harkoki daban-daban. Wanda kowa bakin ƙoƙarinsa, wanda mu dai a yanzu ba mu da proud ma wanda ya wuce mu, mu da mai gidan da ya wuce shi. Dukkanin wannan harkokin da muke ciki, ko ina ne ka gan mu, in za mu tafi ma da yawun shi muke tafiya.
Gaskiya ne.
Domin sai mun yi waya ko baya gari ko yana nan, ko kuma mu je mu same shi har gida mu gaya masa ga inda muka dosa. Kuma matuƙa gaya yana ba mu gudunmawa, yana taimakon mu kan harkokin. Akwai abin da in muka yi na kuskure, in Allah ya so ya yarda ya ji labari, zai ɗau mataki a kanmu. Kuma abu na gyara ne zai gyara mana. Kuma bakin gwargwadon shi akan mu yana yi. Dukkanin abin da ya faru, ba mu da wani mai gidan da ya wuce shi akan wannan harkar wasannin.
To Alaska, kamar yadda ka faɗa a baya, ka buga wasa kuma har Allah ya sa yanzu ka zo matakin kana yin busa a ciki. Masu kallo da saurare za su so su ji a lokacin da kai wasa, su waye abokanan wasan ku a wannan lokacin?
Eh, abokanan wasan mu suna da yawa, kuma wasu Allah ma ya musu rasuwa daban-daban a ciki. Akwai irin su Lawan Ɗan Katsinawa, akwai irin su Jinda Zaria, duka abokanan wasan mu ne. Yawwa, akwai su Shagon Bagobura Ɗan Lami, duka mun yi damba da su haka. To duka Allah ya musu rasuwa haka. Akwai kuma sauran wanda Allah ya ransu kuma ban gane ma, ba zan iya tuna
Gane ka tuna inda suke ba a yanzu.
Ko kuma inda suke, eh.
Gaskiya ne.
Saboda yanayin rayuwa ce, in banda ma muna tsinta harkar mu akan wannan busar, wani ba za ka taba ganin sa ba.
Gaskiya ne.
Wani sai ka je wani garin ma sai ka gan shi duk ya koma wani irin tsoho ko kuma ya koma wani irin wata rayuwa.
Gabaki ɗaya saboda yanayin canjin rayuwa.
Saboda yanayin canjin rayuwa kawai.
Gaskiya ne. To Alaska, mu ɗauko zamantakewa misali, mu ɗauko kowane ɓangare. Na san daidai gwargwado ka zauna da su kuma ka fuskanci irin halayyar ɗan damben da da na yanzu.
Gaskiya ne.
A baya zamantakewar ku da 'yan damben, mu ɗauko ɓangaren kudu, ɓangaren ka kenan. A wannan lokaci wani abu ne wanda ka dinga gani a idan ka wanda ba za ka manta shi ba?
To.
Zamantakewar ku da su wannan 'yan dambe.
To alhamdulillahi, har yanzu idan na kalli kudu ta da da ta yanzu, akwai abin da yake ba ni tsoro musu ba kuma yake ba ni tausayi. Saboda a lokacin kudu ta da, na farko dai zamantakewa akwai biyayya. Don a lokacin mun tada ɗan cana, mu ba shagunan shi ba ne ba. Iyayen gidanmu su ne shagunansa. Mu jikokinsa ne. Amma idan ɗan cana ya zo ko game da korar fili, lokacin ana muna bin Audu Kila. Ana ganin Audu Kila ina yafi kowa rigima a kudu. Amma in ɗan cana ya zo kan Audu Kila, duk rigimar da yake yi, Ba wani batun lallaɓa shi, zagin shi zai yi kawai. Sai ya ce, "Ware zaranka, kaka zo ka ja mana fitina." Sai ya ware zaransa, ka gane? To duka irin wannan kuma a lokacin jarumai ne, in aka yi mai kiɗa ma, idan ka san ana wa lokacin da shi da Mamma, in aka yi musu kiɗa suna irin wannan abun. Za ka ga manyan 'yan damba gaba ɗaya, irin ɗan cana aka yi mai kiɗa, za ka ga su Audu Kila, su Wada Haɗeja, duk sun kewaye, su Mati, su Sila Karya Kashi, duk an zo an kewaye, su Lambuka, duk an zo an kewaye shi, ka gane ko?
Eh.
Duk kusan shagunan shi ne. Yawwa, su Alhaji Musa Jabun ɗan cana, su Bahagon ɗan cana, duka an zo an kewaye shi. Kuma a lokacin dole ne yake kasancewa a lokacin ko kiɗan aka yi masa ba fa damban zai ba, amma shine control ɗin kuɗin gaba ɗaya. Duk abin da ya faɗa ba kuɗi kawai ba kuɗi ya yadda. Sakamakon na yanzu, har yanzu a kudu ba wani jagaba. San waye jagaban da zai iya, kuma muna fatan Allah ya kawo shi, amma a yanzu dai babu shi.
Yanzu kana ganin babu wanda za a ce ya faɗa ya ce ga shi a jagaba a ɓangaren 'yan dambe, ce ga abin da ake so a yi a yi?
Gaskiya a ɓangaren kudu ne babu shi.
A ɓangaren kudu, eh.
A ɓangaren kudu babu shi. Saboda wanda za su yi din, ni da kaina na rinka ba su shawarwari. Ina da mutum uku wanda ya kamata a ce sun reni kudu, sun zama manya, sun zama mutanen kirki, za su amfani abin. Idan suka faɗa za a ji. A har yanzu da ake cewa ko muna kin kudu, ba kin kudu muke ba. Kai san dai ba za mu kiɗan Mamman hau kiɗan Mamman ba, sai dai a mun kiɗan ba kudu in hau. Eh, to don haka, amma kudawan ne gaba ɗaya suka koma wani iri. Yanzu musu babu, idan muka zo muna kallon dambe a yau a rayuwa a kudu, wai ba mu da gwanin da ya wuce Yar Mage. Yar Magen nan bakin ƙoƙarin sa yake yi. Yar Mage in dai zai yi zai taka damba a kudu, sai ya burge ka. Ko da an fi ƙarfin sa, ai bai da ƙarfi a jikin sa, kuma ba shi da ai dambe yana buƙatar zaci. Yar Mage ba shi da zacin da zai kai a dambe, amma in dai zaka yi dambe da Yar Mage, in dai ba kuɗi ne kai, sai Yar Mage ya faranta maka rai. Ka gane ko?
Saboda zai fitar da kai kunya.
Saboda zai fitar da kai kunya. Ko buge shi akai, zai bakin ƙoƙarin sa. Eh, to babban abin da yake mana baƙin ciki, musu bawo, a yau, har kake ganin kuda suke ganin uwa ba ƙaunar su muke ba. Akwai wani abu da ake kwankwan competition. Yau competition tun lokacin da Ebola ya ɗau mota, har yanzu a kudu ba wanda ya ƙara ɗaukar wani abu ya kawo shi kudu.
A gasa kana ganin cewa babu wani?
A gasa. To waye ya ɗauka?
Eh, sai Sha'aban za a kawo, ya je Birnin Kebbi ya ɗauko mota.
Yau wato sai Sha'aban ya je ya ɗauko, Sha'aban ya je ya ɗauko mota. To in bayan Sha'aban ɗin, wane ne bayan Ebola? Da shekarar Ebola da ya daina damba, ko mace da shekarar Ebola ya ɗau wannan mota, shekara nawa kenan? Akalla an ce an kai shekara 6.
Zai kai ko 7 ma.
Ko 7. Eh, to amma idan ka lissafa za ka gurmaɗoɗi sun fi kowa yawan ɗaukar gasan nan, suna bakin ƙoƙarin su, arewa suna ɗaukar bakin ƙoƙarin su. Eh, har yau Musbahu, abin baƙin ciki ma, damban one in one da ake wa na Abuja ko na Kano, ka gane ko, ana sa kuɗi masu yawa, amma wai ba za a kira ba kuɗi ba, ba kuɗinsa ake yi ba. Ka iya ganewa, ba sa ake yi ba. Wanda za a kawo a sa kuɗin ne babu.
Kamar yaya?
Misali, ai gwanaye ake sawa dambe.
Haka ne.
Yanzu Yar Mage, za ka iya ɗaukar Yar Mage, za ka je ka haɗa shi da abokin dambansa, inda mai ɗin dambansa ne, za ka iya zuwa ka sa mai kuɗi ko a ina ne. Amma yanzu idan ka cire Yar Magen, waye za ka ɗauko ka zo ka ce masa ga kuɗi ka sa masa, an sa masa kuɗin dambe?
A ɓangaren kudu?
A ɓangaren kudu.
Na ga kamar akwai su Alin Bata ya saka.
Yau wato alhamdulillah.
Da suna taso.
To ka zo gurin Alin Bata Isakka ai ya da yana yin dambe, kuma Ali jarumi ne.
suna dai ciki.
Ali ai sai da yayi defom ɗin dambe. Shi yasa kullum nake gaya mutane ku iya gane Ali jarumi ne akan dambe. Idan Ali yanzu ya zo ya zauna ya yi building ɗin kansa a kudu, a Kano, Ali sai ya dawo dambe. Akwai wani abun da Ali ya ban mamaki a kwanan nan a Gada Kazaure, da shi da Garkuwan Cindo. Sai da suka yi damba na tsiya-tsiya shi da Garkuwan Cindo, aka zo ba kisa. A sati mai zuwa aka sake ɗauko Alasan, suka yi damba na tsiya-tsiya da Ali, babu kisa. To idan ka cire Alin ka sa shi a ban ɗin, waye za ka ɗauko na uku, na huɗu wanda za a sa a ciki? Eh, ai Ali ya daɗe yana buga wannan gasar, kuma Ali duk bakin ƙoƙarinsa yayi.
Yayi, ya kamata a ce ya huta.
Ya kamata a ce ya samu gwanaye a bayansa masu taimaka masa.
Wanda za su dinga tare.
Ai Ali ƙaramin yaro ne, amma yanzu ya zama babba. Tun da yaushe Yar Mage ya fito? Alin ya daɗe yana yin dambe, yaushe aban ya fito a kansu? To amma har yanzu Alin dole idan zaka haɗa team ɗin kudu sai ka sa Alin. Dole sai ka sa Alin kawai. To don haka gaskiya ni abin da nake wa kaina addu'a, nake wa kaina fata, Allah ya Allah, Allah ya ƙara fitowa kudawa wani gwanayen. Har yanzu da ake cewa 'yan kallon kudu ba sa son dambe, ai 'yan kallon kuɗin fusata suka yi suka koma Gurmaɗa, saboda babu gwanayen, musamman a garin Kano. Duk wani bakude wanda ya shahara, maimakon ya yi arewar sai ya koma Ya kuma cikin Gurmaɗa, domin Gurmaɗa ne za su wuce masa haushi.
A supporter ma kenan.
A supporter ma kenan.
To kuma ko yanzu kun ɗan karkata gurin Gurmaɗan ne?
To ai misali ni yanzu a dambe, wallahi musu babu ba damban da yake damuna a rayuwata. Wallahi ko Alƙur'ani ka bani, babu damban da yake damuna, saboda ina cikin wannan busar. Ni abin da nake ba su shawara kai a rana ita yau, musu babu, na je gawan Bature, na samu tangarɗa akan Kudawa. A rana ita yau sai da aka zo aka riƙe min kwala, har da gwara aka yi mani akan Kudawa, kuma ba kuɗi ne. Shi ba ta isanka. Ya ce idan aka zo ana yin dambe, na fi son arewawa, sai dai in bullin ɗin arewawa. Wani abu ake yi yau a sporters ɗin dambe yanzu a rayuwa, ko ka ko kasu, arewawa sun fi kowa yawa. Capacity ake, mai gidanmu ne koya mana ɗan liti. Sai na ihu akan lasifika nake cewa an yi damba da mahaukaci Shagon Babba da wani, sai na ce to arewawa, ku taimaki naku, wannan baƙo ne. Sai ba kudan yi, na ce ba kudan bi shi a baya inda sun fi yawa. Idan ka ce ka lissafa 'yan kallon gidan Gawo, idan sun kai mutum 1000, mutum 700 arewawa ne. Sai aka yi musu wani lo, sai nake cewa to ka bi shi a baya za ka samu. Lokacin da ya zo kan ya ɗauki kwalatawa, ya bi Shagon Babba, wani ya ba wa Shagon Babba ₦1000, shi kuma ya ba shi ₦500. Amma yana zuwa sai ya zo ya riƙe ni.
Shi ɗan nan man kenan.
Shi ba ɗan damba ba ne, ya daina dambe.
Shi Supporter, eh.
Ai ba na son Kudawa, ba na ƙaunar Kudawa. Ya gane majority Kudawa ba na irin tallan su ɗin nan. Idan ka zo kai tallan su, 'yan dan kallon su, sai daga sun canja da wani irin hali. Ba dukansu ba, ba dukan 'yan kallon su ba. Amma 'yan kallon, ni abu na ba 'yan kallon uzuri na kudu, rashin gwani ne. Kalli lokacin Ebola. Me ba wa Ebola ba kudu? Ebola ake bigewa a damba saboda gata ake bashi mota.
Haka ne.
Har yanzu akwai Kudawan da za su riƙe Kudawa a Najeriya. Eh, to amma matsala ke faruwa, ka iya ganewa ba su da 'yan damban da za su riƙe kansu. Yau in ni ɗan damban kudu ne a cikin lokaci yanzu nake dambe, abin da zan ɗaukar wa kaina shine, shawarwarin zan ɗaukar wa kaina musu babu shine kawai zan zauna in ci abinci, in ci in ƙoshi, kuma ba zan yarda da shaye-shaye, in taimaki iyayena. In Allah ya so ya yarda, sai na riƙe kuɗin.
Haka ne.
Yanzu a jiya ina sai na ba Shagon Boka shawara irin wannan kalma. Na ce Shagon Boka, kalli kudu, kudu tana buƙatar gwanaye. Akwai ƙananan yara da in aka yi building ɗinsu, Shagon Boka, kuka aje duk wani abu, kayan shaye-shaye da wani abu, ka zo gama ka ci abinci, ka taimaki iyayenka, shekara mai zuwa sai ka ji ana faɗaka a kudu, ai lafiyayyen yaro ne, ƙaramin yaro ne.
Haka ne.
Eh, yau a cikin kuɗin nan da idan aka garo akwai gwanayen dambe wanda in aka ce ma wane da wane da wane, misali Wada Hadeja. Mun taɓa tafiya Sokoto da Wada Hadeja. Ruwan Gulmare yana kan lokaci. Ana zuwa sai Wada ya kama ruwa. Da ya kama ruwa sai suka taso ba har da 'yan kallo.
Su wurin ma da kenan ko su wata.
Gulmada Su wata da 'yan kallo. Ba fa wai za a faɗa da Wada ba ne ba. Ana ba Wada shawara ne, ruwa ya fi ƙarfinsa. Ba wai faɗa ba. Shin kai ɗan Kanawa, mai haɗa ka da wanga ruwa? Wallahi ruwa yana sabarta ka. Amma aka zo aka yi damban, sai gashi an ƙwace ruwa da ƙyar.
A hannun Wada.
A hannun Wada. Eh, kalli lokacin da Hadeja suke fitowa, akwai 'yan damban zarata a Hadeja. Misali akwai Wada, akwai Kallamu, akwai Bahagon Mai Kuɗi, akwai Sadan, akwai Kanwa, duk daga Hadeja. Akwai Haruna Romaniga daga Hadeja, akwai Salisu ɗan gidan Wada daga Hadeja, duk Hadejawa ne. Nan ɓangare idan ka duba 'yan lafiya ɗin nan, 'yan Nasarawa suna fitowa, su wannan marigayi Kasimu Mai Ƙasa suna fitowa, su wannan suna fitowa, Balaraban Kudawa suna nan suna fitowa ɓangaren su.
Su Mai Caji.
Su Mai Caji, su Ali Mai Maciji, ka gane, duk suna fitowa. To a lokacin sai ka dawo cikin ɓangaren Plateau ma, ka zo ka kalla, zo ga su Jafaru Kura, su Jafaru, su Shagon Bata Jemu ba, eh, su Balan Kurgui, duk suna fitowa a lokacin. Kuɗin ce fa tsantsa ake yin ta. Kai hannan cikin garin Daura muna da 'yan damba a lokacin. Kaga Daura arewa ce, akwai Masa Dan Haru na Daura, akwai Kankada, duka Kudawa ne a lokacin. Kuɗin tana kudinta, kafa ma iya damba da kafa ma a kudu sai ka kwaci kanka, da kafa ma sai ka kwaci kanka, saboda a lokacin duk 'yan damban Najeriya wanda yake kafa a arewa mutum ɗaya ne ma, Sani Yaron Mamman ne. Ba wani A ɓangaren arewa.
A ɓangaren arewa kenan.
Sani Yaron Mamman ne kawai yake kafa, saboda har kallon dambansa ake yi da shi da Wada da kallon Kura. Idan wannan yawa wannan Kafa ce kan kafa.
Tunda an san kafa ce kan kafa.
Idan wannan ya sauke, shine ake lokacin ake yin kafar tallata raba. Kalli irin su Isu Ngurore, su ma suna fitowa.
Ɓangaren Saudi Kila can suna fitowa, Adamawa, Gongola suna fitowa. Ka gane ko? To a lokacin kuɗin tana kudinta, ai har yanzu ba 'yan damba aka rasa a kudu ba.
Yanzu me ya kasara kudu?
Yabba, babban abin da ya kasara kudu, na farko, bayan 'yan dambe akwai 'yan kallo. Har yanzu 'yan kallon kudu ya kamata ku rinka taimakon 'yan dambe. Shi ɗan dambe allura ake masa. Yadda ake wa allura dan ake wa ɗan dambe allura. Idan ba are ko da ya kashe shi ya bakin ƙoƙarinsa, ka zo ka zaunar da shi, ka taimake shi da wani abun da yake ko yayi ko da shawarwari, ko da ya ka taimake shi da wani abu. Ka gane? Bayan ka taimake shi ɗin nan, ka bayi shawarwari. Amma sai suka yadda suna karya yaran su gwiwa. Me ya karya gwiwa? Yaro yayi bakin damban, ya gama bakin dambansa, sai a zo a ce a shaye shaye yake, an buge shi. Sai a ce ai ka dalla sai ya gama wahala, sai a ce a buge yake.
Sai ya gama wahala, ya buga dambe Sai a ce a buge.
Kaga dole ka karya masa ƙwarin gwiwa. Amma lokacin da ya gama damban nan, ko da ka yadda a bugen yake, babu dan damban da baya shaye shaye yanzu. Babu shi.
Sai dai
Kudu da arewa sai ɗaiɗaiku. Ba wanda baya sha. Gurin da suke sha da gurin da shaye shaye suke yi. Da sai ka tare dan gurin da mutum 20 a cikin gurin da ba mai kunna sigari.
Yanzu ba suna taba?
Yanzu suna tabawa. Akwai masu sha a cikin su. Ka gane? To yau rayuwa ce, kuma wannan kayan shaye-shayen ya ba da gudunmawa akan yan dambe na kin karawa. Saboda yanzu misali, yanzu uwa mai gidanmu yana ta kokowa, yana ta haɗawa, kana ganin har yan dambe ake zanewa, ba sai na kira suna ba. Har yan dambe ake zanewa akan wannan shaye-shayen. Waye yake wa yan dambe wannan gatan a rayuwa in ba shi ba? Ya sa commitment a neme ka a ga me kake sha. Idan ya ga dama fa a gidan damba, a gaban idan ka kaga ya zaro wani, ya fita da shi akan shaye-shaye, domin ya hango shi da shaye-shayen. Wa yake irin wannan? Duk fa wannan gata ne yake musu dan fa a gyara sana'an nan ne. Amma da an zo yan kudawa sai su zo, idan bakin ƙoƙarin ka kai ana buge ka, maimakon su taimake ka, sai kawai mutum sai ya kama zagin ka, ya kama cewa ai dan shaye-shaye ne, ko kuma gantsararre ne, ko matsoraci ne, ko me, kai baka taimake ni ba.
Wai shaye-shayen nan a Alaska, su musamman su 'yan dambe, ko in ce ɓangaren su kudawan da ake ganin kamar su ne suka fi kowa yin shaye-shaye a ɓangaren 'yan dambe, kamar yadda ka faɗa a baya, kana ganin cewa jarumta ke sa su shaye-shayen ko me?
Wallahi tallahi musu ba wata jarumta, yarinta ce. Ba wata jarumta. Ai yanzu alhamdulillah, tunda har aka samu ciyaman din da mu muna bakin ƙoƙarin mu akan su. Wallahi sai rage shaye-shayen akan abin da suke yi yanzu. Saboda har yanzu ina gaya ma musu bawo akan bakata nake. Idan ana ci jawo yaran nan, musu bawo, in mutum ya lalace ba kore shi kake yi ba. Idan ka jaye jikinka kana taimakon sa, zai iya zama nagari.
Haka ne.
Amma idan ka yadda mutum ka gana ganin uwa a lalace yake, sai ka zo kana korarsa, kana kyamatarsa, ka sake tura shi ruwa ne fa.
Haka ne.
Amma sai ka yadda zaka taimake shi.
Alaska, mu dawo kan kanka. Akwai da yawa a baya mutane sun ganka a jihohi, ko in ce gurare da yawa, musamman yankin cikin garin Dauran nan, inda kake kula, kake zamanantar da su a ɓangaren harkar busa, ake gaggaya musu ga wata. Sai dai da yawa wasu suna faɗa cewa daga an hasko ka za su ce to ga lafari mai faɗa nan fa. An ga duk hasko da za a yi ma a cikin faɗa kake da masifa da kaza da kaza. Wai me yake jiyan hankalin Alaska yake wannan faɗan idan ya shigo cikin fili? Aka ga cewa baka da katabus, duk inda aka hasko ka a kyamar a cikin faɗa kake. Me ya je ya sa haka?
To alhamdulillah. Musbahu, ala kulli halin ina gaya mutane, ita busa ta gari ta babban gidan dambe busa ce mai sauƙi. Ta fi kowanne sauƙi. Domin akwai matakan tsaro, kuma akwai tsoro, akwai security. Yanzu misali idan ina busa a Kano, ban taɓa yaba Musbahu, ba na ɗar.
Haka ne.
Saboda na ga iya kawai, ba wai na ga wani ma'aikaci ba, iya shi mai gidan kawai in na ganye da lasifika, ina da hope, Musbahu, na san ba wani abin da zai faru.
Haka ne.
Duk wani abin da zai faru, Allah zai kare, zai kare kawai. Idan ni ne kuskure a tsakiyar filin nan, zai ɗau mataki a kai. Kuma kaga yana yi. To nan fa ni kaɗai ne, Musbahu. Aiki na busa, Musbahu. To aikin fa sai zan yi mun kashi uku. Aikin nan kashi uku. Na farko, ni zan zo in sa selective ɗin nan, ni zan ja yan damban nan, ni zan gaya makaɗa su tsaya, ku tsaya makaɗa, ai damban nan. Kuma wani abu ne, duk yadda kake busa a nan gurin, Musbahu, ba za ka iya wa mutum gwaninta ba, saboda abu ne taso na gargajiya.
Haka ne.
Akwai wani abu da suke yi wai ta kwambala. A nan abun ya samo asali, ya samo tushe. Za ka ga tsoho maimakon ya hana, sai ya zo yana zage-zage. Dan ba ne ya taso na gata, da babanka Da ƙanin babanka, da wan babanka, wani har da kakansa a gurin.
Duk suna gurin za ta dambe.
Duk suna gurin. To ka gani, ko ya yake, kana gani, wani dan fa ake yi idan ka je ka kwalli kwambala. A tempo ake yi shi gumburin ka. Shi da farin shine gumburi. Sai yana a tem da an baka gawo sai ya rungume ka. Ba za ka faɗi ba. Shi yasa kake ganin su yanzu idan suka fita nan common gawan bature in suka fita, sai ga damban ya canja. A nan gwanaye.
Saboda su ba sa ba su damar su saki jiki su yi damban.
Sabida ba sa ba su dama. Har yanzu damban da nake musu bawo a nan gurin, ko da gasa aka yi, baya wuce minti 2. Ba wani dan damba a nan gurin da zai iya damban minti 3.
Shi sa in suka fita suke shan wahala.
Shi yasa suke fita suke shan wahala. Ai lafiyayyu ne musu bawo, ba sa shan komai, ba abinci suke ci, kuma suna tare da iyayensu.
Haka ne.
Abin da zaka ga wani abin mamaki a yan damban nan gurin, musu bawo, duk matsalar dan damban nan gurin aka tashi, ko a kwamɓala ko damban sanye. Damban sanye shine uwa za ka yi aure, ka kirawo su zuwa ma Ka gane?
A zuwa yi ma,
Ita kuma kwamɓala zuwa ake uwa away, amma ba faɗa ake yi ba. Da daddare ko za a sauka garin ku, ko jaruman nan ba sa nan, sai kun nemo su, sai a kama gudunmawa. To akwai damban gate, damba uku ne ake a nan gurin. To misali ko damban gate din ne, su ba a buƙatar su in aka tashi ka sallame su su tafi, su yan oya oya ne, su tafi gida duwansu. To dukkanin yanzu misali sakamakon irin yan damban da suke yawo, ba dukansu ba, ai akwai yan damban da suke jawa kansu uwa bakin iyaye, ba ruwansu da iyayensu, ba abin da ya dame su da iyayensu. To su wa'annan ba ƙoƙari suke kawai kama sallame su daga gidan fa ya fito, amma ya ƙoƙari yake hau mashin, yana mai mashin din mu sai ka tafi da shi gida. Ka gane ko? To da za a saki wa'annan yaran musu bawo, a ce ana sakin su ko sun san samun exercise suna training ko ya yake, ka gane ko? Na rantse da Allah za a yi yan damban da abin zai baka mamaki. Ai yan damban ne yanzu damba kashi uku ake a nan ɓangaren musu bawo.
Yanzu dai Alaska kana so ka ce gata ne ya dan baibaye su.
Gata ne. Gata ne.
Wanda wannan gata da ya baibaye su kuma da za a ce za su haƙura su yan uwansu da iyayensu su dan horu, da sun samu abin da suke so.
Su horu. Wallahi da za su horu, ai lafiyayyun yara ne.
Haka ne.
Za su horu, za su iya damba a ko da waye. Yanzu akwai zaratan yan damban da ya kamata a yanzu a damban su sun wuce irin wannan damban lunguna.
Gaskiya ne.
Su fita.
Eh, Alaska, duba da yanayin lokaci, akwai tambaya ta kusa da ta ƙarshe za mu yi maka. Da yawa lafararruka suna samun accident a cikin harkar wasa. Wani ƙalubale Alaska ya taɓa samu? Zaka ga wani lafari ya je raba dambe an sumar da shi, ko an ka hannu bai sani ba an bige shi ya suma. A Alaska ko ya taɓa gamuwa da wannan hatsarin?
A ni ban taba, ni wani bai taba sumar da ni ba, amma hakika ga an dokan min ido. Amma ban Eh, na haɗu da haɗarin.
A ka dai haɗu da hatsarin kenan.
An dokan min ido a cikin fili.
Eh, a cikin filin. To ya kaji da aka riƙa maka idan?
Wallahi sai na ji ma gaba ɗaya filin ma ni ban san ma abin da nake ba. Amma faɗuwa ce ban faɗi ba.
Baka faɗin ba.
Eh.
Amma ka mutu da ya tsaye.
Amma na mutu a tsaye. Kuma again na gamu da kyasa-kyasai na 'yan kallo daban-daban, wanda shi ma na gama irin musamman wannan busar. Yanzu akwai wani abu da ya faru da ni, ko wata ɗaya ba a yi ba. An ji ana wani dambe gwani da gwani ne. Akwai wani alhajin gurjiya da shi da Habu Duniya. Sai aka je aka yi wani dambe na wani dan gwari ya sa dambe zai aure da 'ya'yansa. Musbahu, shi dambe ne ake yi ba na shinge ba, ba a kewaye ake ba. Dambe ne na 'yan kallo na titi da aka yi. Da aka zo sai suka yi amarya a tare. Da suka yi amarya a tare sun kagar habun nan zai faɗi. Sai Habu ya mutu sai ya rungume shi. Da Habu ya rungume shi, ya ji shi ya kafa shi, sai ya rungume shi. To sai aka kama kora. Sai 'yan kallo suka danno gurin nan. Sai na busa damban na riƙe su.
Ka raba su.
Me laifi na a nan gurin? Amma nan wannan laifin aka taru, wasu sun shiga muni, wasu suna kawo mun duka, wasu suna kare ni, wasu suna shigan muni, wasu suna kare ni.
Saboda wancan an bige nasu, oh, wancan an bige ka hana ya faɗi, shi kuma wannan nasu ya yi bige baka bari ya faɗi ba.
To kuma kun kalubalen da na gani a nan ya kirya, akwai yaro ƙarami ana ce mai silaburi, wanda musu tun da nake history in tarihin dambe a duniya, nake busa dambe ko ne dambe, ban taɓa ganin rayuwa ta ɓaci ba irin kan wannan yaro. Yaro ne ana ce mai silaburi, yana zuwa da 'yan garinsu, 'yan ƙauyukansu. Musbahu sai ya yi dambe sai ya bige. Da ya yi dambe ya bige, sai ya sake taro dambe, sai aka bige shi. Da aka bige sai na fito, sai wasu manyan mutane suka tare suka ce wai ai na ƙara lokaci. Ba fa lokaci ake sawa ba. Ba fa irin Kano ba ne za a ce minti 3 ko
minti 3 ko minti 2.
Wai na ƙara lokaci.
Baka raba damben ba.
Sai mutane suna irin ziga shi ɗin nan. To again sai a ƙara zuwa, suka ƙara yin wani dambashi da wani. Me ya faru? Sai ya faɗi.
Shi ya ƙara faɗuwa.
Ya ƙara faɗuwa.
Ya yi kisa ɗaya da ya biyu.
To kowa suka yi.
Suka yi kokowa, sai wancan suka yi amarya, sai wancan ya fi ture shi ya faɗi. Ban ba da kisan ba musu bawo, sai na tattara hankali na. Saboda akwai gunda zaka tattara hankalinka. Su wancan sun rugo sun kagara ya faɗi.
Ka nutsu.
Suna cewa ya faɗi. Su wannan sun rugo suna cewa ya faɗi.
Bai faɗi ba,
Bai faɗi ba. Amma sai wani ya rugo da gudu, musu bawo, yana zuwa kawai sai yake ƙoƙari ya jawo ni. Dan garinsa ne, ya jawo ni cikin yan uwansa. Yan uwan Sula. Idan suka zo su rufe ni da duka. Sai wa'ance su ma suka shiga.
A'a.
Aka kama rigima. Aka fara bala'i, musu bawo, duka duka. Da ni da yan damban, yan kallo sun shiga muni, su can ma yan kallo sun shiga masu, ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi. Musu bawo, hana ɗau doka a kai. To wannan yaron in Allah ya so ya nare busa mai dambe. Daga ƙarshe sai aka zo aka zo na aka yi sulhu. Aka ce dan Allah in yi haƙuri, wannan abu mai wucewa ne. Aka kirawo shi. Da aka kirawo shi sai na ce to shikenan, ni sulhu ya yi a wurina. Saboda duk wani abin da zaka yi kana shugaba sai kana yin haƙuri da mutum.
Haka ne.
Kowane irin mutum ne kai. Idan ka ce baka sulhu, waye kai?
Gaskiya ne.
Ba daidai ba ne ba. To musu babu kalubalen da na gani, ban taɓa ganin ƙalubale ba akan irin wannan yara.
Gaskiya ne.
Wani yaro ne ake mai gata.
Gaskiya ne.
Kuma ko a yau ɗin nan idan ya zo gidan damban nan zan iya nuna ma shi.
To Alaska, duba da yanayin lokaci, Juma'a, wannan hira kashi ta farko ce. In Allah da muka ƙara samun lokaci za ku ƙara jin mu dukkan lafarurrukan nan wanda suke busu wasannin nan bai daki daki mun jiwa kawunan su kuma za ku ji mu da Sale shi ma an jima ko zuwa gobe da yamma da ikon Allah.
su na ba. In Allah ya so ya yarda. Kuma zan yi godiya.
Insha Allah rabbi.
Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri, kuma ina gaida iyayen gidana a wanda arewa wanda su ne a wajen ba kuma nake takama da su.
Gaskiya ne.
Akwai Oga Abdulrahman Daura. Akwai Maye. Akwai Maye shi ma ya kirya. Ina gaida shi. Akwai Ni'ima, ina gaida shi.
Gaskiya ne.
Allah ya tabbatar musu da alheri.
To mun gode Alaska, duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa.
Alai Jamal.
Ni ne naku Musbahu Kano. Muna sai da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma da maganin ulcer da maganin duk wanda ka ji labarin yana da HIV, da ikon Allah akwai magani garanti da ikon Allah. Ku bashi lambar mu 081 45 39 63 33. In Allah da inda kuka kirawo mu, in Allah da za a samu waraka, ko maganin ulcer ko na basir ko na sanyi ko na HIV. Fatan alkhairi a tare da ku. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Insha Allah rabi mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Allah wa barakatuh.